Har wa yau a makarantar nan muna da wata ƙaramar na'ura ta aunawa da gwadawa da gane cewa wannan ganyen yana da guba a jikin shi ko kuwa ba shi da guba. Misali, a cikin wannan littafin At-Tibbun Nabawi, Ibn al-Qayyim a lokacin da ya zo yana bayani dangane da daddawa. Idan na ce daddawa a nan, ba daddawar miya ba, wata ainihin wato wani tsiro ne da ke fitowa in galibi aka yi ruwa da daddare gari ya waye, sai kaga ainihin ya fito yana da malafa haka. Turawa suna kiran shi mushroom. To yanzu shi wannan ɗin nan da Ibnul Qayyim ya zo kan shi, ya faɗi irin fa'idojin shi, ya faɗi irin amfanin shi, sai ce amma nau'i biyu ne. Akwai wanda yake magani ɗin kamar yadda ka ji mun faɗi, ya ce amma akwai ɗayan kuma yana da guba, in an ci shi ma kisa yake yi. To ido ba zai iya bambance wannan ne mai kisa, wannan mara kisa ba. To wace hanya ce likitoci suke bi a waɗancan zamunna na da wajen gano wannan mai kisa ne, wannan kuma mara kisa ne? In mun zo za mu yi bayani insha Allah. Wace hanya ce a wannan zamanin yanzu ake bi don a iya bambancewa? To duka waɗannan hanyoyin za mu karantar da su.